A karo na biyu akan wannan magana ta Malam Lawal Kwarkwata, bara ku ji.
Idar mu Janar Buhari in dai akan wannan abin da ya faru a Zaria ne da 'yan Shi'a, wallahi bai zalunci kowa ba, adalci yayi.
To, na farko dai na san kowa ya ji, to tambaya ta anan shine, Malam Lawal Kwarkwata, wannan adalcin a wace dokar ne aka yi adalci? A wace dokar? Ta Najeriya ko ta Musulunci? Ta Najeriya ce, a dokar Najeriya ne aka yi adalcin ya zama sun yi abin daidai da dokar Najeriya, ko a dokar Musulunci ne ya zama sun yi abin daidai da dokar Musulunci? Shine hukuncin tara hanya, kamar yadda kuke faɗin cewa mun tara hanya ne, to shikenan, ko in ce kamar yadda aka yaɗa muku, aka gaya muku ita gwamnatin, to shikenan, hukuncin tara hanya a dokar Najeriya shine a kashe mutum, a kuma ƙone gawansa, a kuma rushe gidansa. Hukuncin tara hanya ne a Najeriya a kashe uwa, a kashe ɗantan da bai ko magana bai iya ba. Hukuncin tara hanya ne a dokar Najeriya a tone kabari. Hukuncin tara hanya ne a dokar Najeriya a binne mutane da rai. Malam Lawal Triumph. To shi kenan, idan babu ko ɗaya a cikin hukuncin Najeriya da ya ce ai haka, sai mu dawo hukuncin Musulunci, shari'ar Musulunci. A shari'ar Musulunci, kamar yadda kake ikirarin malanta, na san za ka sani idan kai malamin gaske ne. A shari'ar Musulunci, hukuncin tara hanya ne kashe mutum, a ƙone gawarsa, ko a shari'ar Musulunci hukuncin tara hanya ne a kashe uwa da ɗayanta ‘yan ƙana da ‘ya'yanta? Hukuncin shari'ar Musulunci ne ya ce hukuncin tara hanya shine a rushe gidan mutum a ƙona. Shari'ar Musulunci ne ta ce hukuncin tara hanya shine a binne mutane da ransu, matattunsu da rayayyunsu a binne su guri guda. Hukuncin tara hanya ne ya ce a kashe yara 'yan ƙananu jariran da ba su ma iya ko magana ba saboda iyayensu sun tara hanya. Muna buƙatan duka wannan amsoshin. A matsayinka na ahalus sunna wanda kake cewa kai ahalus sunna ne, to muna so ka ga ka binciko mana a wace sunnar shi wannan adalcin da ka ce da ka tabbatar ya tabbata. A wace sunnar ne wannan adalcin da ka tabbatar ya tabbata? Muna so mu sani, Lawal Taramol Kwarkwata. Kuma idan babu ko ɗaya a ciki, muna so ka gaya mana adalcin da kai kake cewa Buharin ya yi, to a wace dokar ce, a wace ƙa'idar ce, a ina ka samo wannan adalcin da ka ce ya yi shi? A wani hadisin, a wace ayar Ƙur'anin ta ce wannan hukuncin da aka ɗauka shine daidai, shine kuma adalci? In dai ba yaɗa wa mutane son zuciya kuke da sunan sunna ba, a ina aka faɗa? Tramol. Kuma abin da nake so mutane su sani shine adalci fa, menene adalci? Idan ka tambayi kowane malamin da ya san me yake yi, meye adalci, zai ce maka adalci shine ka ajiye kowane abu a mahallinsa kuma yadda yake. So idan ne wannan magana, za ka ga cewa babu buƙatar mutum ya kawo aya ya danga juya ta yadda ya ga dama, yana sa ta a ko'ina da ya so saboda ya kare interest ɗinsa. To amma abin da ya bayyana mana a zahiri shine malaman Wahabiyawa suna aikata wannan abu. Domin ko da ba su aikatawa, da duk inda adalci yake, kowaye ya yi adalci, Za su ce wannan adalci ne bisa sunnar Annabi, ya tabbatar da cewa wannan adalci ne, kamar yadda suke cewa su Ahlus sunna. Kuma kowaye ya yi zalunci ba ruwansa da waye mutum a musulunci ma ko kuma ma shi a kafirci, ba ruwansa da wannan. A matsayinsu na Ahlus sunna, Annabi adalci ya zo tabbatarwa akan dukkanin halitta. To da za su ce wannan abin adalci ne, babu ruwanmu, wannan abin zalunci ne, babu ruwanmu da shi wanda ya yi zaluncin musulmi ne ko ba musulmi ba ne, waye babansa ko shi dan waye, a yayi zalunci. Wannan kuma bisa sunnar Annabi ne, ga aya ko ga hadisin da ta ce duk wanda ya wannan zalunci. Da haka ya kamata su zama. Amma mal asaf sai ka ga ba haka ba. Suna faɗin son zuciyoyinsu ne su ce sunna ne, su faɗi son zuciyoyinsu su ce sunna. Muna fatan Allah ya kiyashe mu. Sannan abu na gaba da ya kamata mutane su sani shine babu adalci a demokrasi. Ma'ana a demokuraɗiyya babu wani adalci, saboda asali demokuraɗiyya ba an yi ta bane domin musulunci, ba ta samu asasi bane da musulunci. An gina ta ne domin wannan rayuwar da muke ciki, wato an gina ta ne domin wato a mulke mu, a mallakan wanda turawan mallaka ne suka kawo mana wannan tsari. Ina fatan mutane suna fahimta. To shi kenan, ita da kanta demokurasi din ba an yi ta bane don musulunci, kuma dokokin da ke cikinta ba an yi su bane saboda musulunci. An yi shi ne saboda ya kare me, ya kare wannan mulkin da ake yi. Wannan mulkin da ake yi an yi shi ne ya kare. Don haka duk abin da kaga an kawo na doka a ƙasa, idan yayi daidai da na musulunci, to ka sani ba an yi shi bane saboda don yayi daidai da musulunci ko don saboda musulunci, an yi shi ne saboda hakan shine maslahar mulkin da suke gudanarwa. Ina fata an gane. Idan ko ya khalafa, dama ba ya da shi ba musulunci bane demokurasi. Dama ba musulunci bane. Dan ya khalafa musulunci, kaga baka da abin mamaki, kuma baka da abin da zaka fito kana cewa wai an yi kaza, wai ya sha ya saba ma shari'a musulunci. Kana ƙarƙashin dokokin da ba dan musulunci aka gina su ba, ba kuma dan a kare musulunci aka kafa su ba. Da haka duk abin da ka gani me dole ka yarda, tunda ka yarda ka zauna ƙarƙashin sa ka ce darura ne, to dole ka karɓa wannan. To shikenan, wannan abin da aka gina shi ba ƙarƙashin musulunci ba, asali ya kamata ya ce a ce Ahlus sunna wal jama'a sun yi condemn din shi ne kuma ba sa tare da shi. A matsayin su na fa Ahlus sunna. Amma yanzu su waye jagabobi a wannan ɓangaren? Su ne duk abin da za ka yi, duk abin da za ka gabatar a ta janibin Annabi za su ce maka bid'a ne. Su ne na farko wanda za su fara ce maka bid'a. Amma duk abin da za ka gabatar a ta janibin neman duniya shi kuma daidai ne, musamman su wanda suke yi, wanda za ka ga su ne malamansu, su ne gaba-gaba wajen kamfen, gaba-gaba wajen zuwa wajen 'yan siyasu, ana kai musu ziyarori, ana musu waye, a yi musu wancan, a yi musu wancan. In sun yi zalunci su ne gaba-gaba wajen su zo su ta ce mai al'umma waye mutu waye tashi, wa an mutu an yi kaza an yi kaza, alhali su suna samun tallafin da kai talaka ba ka samu. Shi ya sanya suke wannan kumfan bakin, domin su ba su sha wahalar da kai ka sha ba, ba su ji jikin da kai ka ji ba. To amma haka nan saboda su suna samu za su zo su rufe idansu su kalli kansa kawai, su zo suna nuna maka kaman suna kallon ka ne, kaman su ma sun san halin da kake ciki, suna kuma cikin halin, sai su tattaushe ka da kalamu na ƙarya da na banza da na wohi. Kai ta haƙuri, su kuma suna can suna naɗe kuɗin wannan furucin da suke yi da wannan tausar taka da suke yi, don ba a banza suke yin ta ba. Wannan shine abin da ke faruwa. Da haka Malam Lawal Triumph, kada ka manta, muna ban ka bashin wannan tambaya tawa, inda ka samo adalcin da kake maganan cewa Buhari ta yi. A Ƙur'ani ka samo ta ko a hadisai? Sannan a dokar Najeriya aka samu cewa ka samo ta, ko dai kawai dan a sunnan ƙarya da tawohi da kuke ayyanawa?
Wannan shine, Allah ya sa mu dace.